Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da yakan lalubo dukkan abin da ya shafi wasan damben gargajiya. A wannan shiri namu yau za mu zaƙulo abin da ya shafi wato ƙungiyoyin, wato shugabannin haɗakar ƙungiyoyin dambe. A jiya, ko in ce shekaran jiya, muka ga wani audio yana yawo na shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar wasan damben gargajiya, wato shine Alhaji Tanko, daraktan magina, inda ya shelanta cewa ya ajiye shugabanci na wannan haɗakar ƙungiya, ya bar harkar matar dambe gaba ɗaya. To ko menene yayi zafi haka? Za mu tuntuɓi ɗaya daga cikin shugabanni na wannan ƙungiya, haɗakar ƙungiya, shine Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari. Mu ji shin wai me yayi zafi wanda shi wannan shugaba na haɗakar ƙungiya, wato Alhaji Tanko daraktan magina, wato magayakin Bardan Zazzau Suleja, ya ajiye wannan tafiya ta harkar dambe gaba ɗaya. Shin ɓata masa rai akai ko kuma dai menene ya faru? Masu kallo, ku biyo mu domin mu ji menene ya zafi haka. Za mu lalibi Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari, shugaban Gurmaɗa na ƙasa gaba ɗaya, domin mu ji me ya zafi haka inda waɗannan shugabanni na haɗakar ƙungiya suke kirarin barin wannan tafiya gaba ɗaya ta harkar dambe gaba ɗaya. Muna kan neman Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari, shugaban haɗakar, shugaban ƙungiyar kallon dambe ta Gurmaɗa. To yanzu mun samu Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari. Alhaji Yahaya, barkanka da safiya. Barka da safiya, Alhaji Yahaya Kashi Ankari.
Alhamdulillah, Aliyu Muhammad.
Barka da safiya.
Alhamdulillah.
Eh, ya ƙoƙari?
Wala mun gode Allah, Aliyu Muhammad.
To Alhaji Yahaya, kai ne shugaban Gurmaɗa na ƙasa gaba ɗaya.
Eh?
Kai ne shugaban Gurmaɗa na ƙasa gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Kuma kana cikin wannan haɗakar ƙungiya ta kallon dambe gaba ɗaya, wato wanda ta haɗa kudu, arewa da Gurmaɗa.
Gaskiya ne.
To a shekaran jiya mun ji wani sound, ko mu ce wani audio yana yawo na shugaban haɗakar wannan ƙungiya Alhaji Tanko daraktan magina, cewa ya bar harkar dambe, ya ajiye wannan shugabanci na haɗakar ƙungiya, ya ma bar harkar damben gaba ɗaya, kacokaf zai je ya huta. Menene ya zafi haka ne?
To, ka san ba dole ba ne idan mutum ya kai karatu ya sha ruwa ya ce sai ka sha.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Ba ni Tanko ɗaya ba gaskiya, duk abin ba ni Tanko ɗaya ba, mu duka gaba ɗaya gaskiya gwiwar mu yayi sanyi. Saboda shugaba jagora zai fito ya a duniya ya faɗa haka, mu mabiya mu cinye. Kuma ai dole gwiwar mu yayi sanyi. Ali Tanko mutum ne mai haƙuri. Tunda haka ga ya fito ya ce ya abu, kuma ka ga shi komi na aiki da lokaci.
Haka ne.
Ya yi magana magana mai ɗaukar hankali.
Haka ne.
Ya faɗa bayani. To ni dai gaskiya tun da ran da ya bayanin nan ba mu haɗu muka yi ba sosai da shi muka yi magana ba, amma magana shi gaskiya ta girgiza ni.
Haka ne.
Saboda shi aka ce duk abokin tafiya. Kaga dai Alhaji Tanko a dai girmanci dai ya girme ni.
Haka ne.
Amma wallahi tallahi Alhaji Tanko mutum ne. Saboda duk inda za shi zai gaya mun za mu je tare a tafiya na ƙungiya. Ba ni Tanko ba kai, ko ni ina ko ni shirye nake da umbar tafiyar supporter.
Haka ne.
Muhammad.
Haka ne. To Alhaji Yahaya, menene yayi zafi haka? Shin ɓata muku rai aka yi ne a wannan harka ta dambe, ko kuma dai a'a kun gaji ne, ko kuma girma ne ya zo?
Abu na farko akwai girma. Na biyu, wannan abin da muke in abin da kamar yanzu a ce kana yi ma mutum ne baya dubun kana yi. Abin da muka yi ne saboda 'yan dambe da masu gidajen dambe.
Haka yake.
To kullum muna fuskantar ƙalubale, su masu gidajen dambe nan muna yin abin nan saboda su, amma gaskiya kullum kiyayya ce tsakaninmu da su.
Haka ne.
Ba mu san me ya faru. To duk abin da kake yi saboda wani, wannan mutum ya ga cewa eh abin da kake yi tsakanin kai da shi akwai kiyayya, to ai dole ka bari. Saboda kaga mu dai a ɓangaren supporter ba wani ɗan dambe yau zai cewa ya ba mu wani abu, sai dai mu mu bashi.
Haka yake.
Kuma masu gidajen damben nan su ya kamata a ce su neme mu, ba mu ya kamata a ce mu neme su.
Haka yake.
Ko ba haka ba? Ya kamata a ce mun zama tsintsiya maɗaurin ki da mu da su. Duk wata kiyayya da na ce mana su muke nema kullum su zo da yan babu.
Haka ne.
Ba akwai shi.
Babu.
To.
Alhaji Yahaya, misali irin wannan batu naka, kamar za a iya cewa kamar wani abu aka yi muku wanda kuke ranku ya ɓaci, wanda shi shugaba gaba ɗaya har shi ne yasa ya furta irin wannan kalamai. Yanzu idan aka ce an ɓata muku rai, in kuka ce kun ajiye wannan harka gaba ɗaya, kuna ganin harkar ba ta zo da naƙasu ba?
A ai idan za ta zo da naƙasu, harka idan muka ce mun aje, in za ta zo da naƙasu, ai waɗanda muke yi idan su ba su ce mu muna musu ba. To da haka tunda muna musguna musu, ka kawai sai mu haƙura. Ka gane, aka ce tuwon girma miyan shi nama. Ko?
Haka ne.
Kuma zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki.
Haka ne.
To ka gani?
Misali Alhaji Yahaya, wannan batu na Alhaji Tanko daraktan magina, shine shugaba a cikin ku. Kafin ya furta wannan batu ya shawarce ku ne, ko kuma dai haka kawai kuka ji wannan audio nasa yana yawo?
To ba wai ya shawarce mu, saboda mutum ne mai shawartar mutane. Dan kafin ya fito ma ya yi magana, ya fito ya yi resigning, ni ya kamata a ce na fito na fara resigning. Kullum na yunkura za a mabiya na za su mana haƙuri. Yace ka yi haƙuri, akwai lokacin ce musu a abin nan fa da muke muna so mu yi ne dan ci gaba. Kullum ne a kwatanta mu mabiya da yan dambe cewa ku diba mu gani fa ƙwallon kafa, ku yi inda ya kai, ku diba ku gani kokuwa a Niger, ku ga inda ya kai. Amma kullum muna neman gyara, amma kullum mu ne makiya, ba mu son a ce masu gidan mu ce ba mu ƙaunar su, yan mu ce ba mu son su, wa junan mu supporter, kuma wannan yake shi ba wannan baya son shi, wannan ce bai son shi. To kaga shi zaman lafiya ya zama tsarki da aka ce da ka zo kai bakin jini, gara ka zauna a matsayinka.
Haka ne. To misali yanzu Alhaji Yahaya, tunda kuna ganin wani abu ne wanda ake muku wanda kuna ganin kamar rashin adalci ko kuma rashin kyautatawa ko kuma mu kira abu rashin girmamawa, me yasa ba za ku zo ku zauna da irin wannan ɓangare a zauna a sulhunta a gyara abin nan a zama abu ɗaya, tafiya ɗaya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba?
To Ali Muhammad, yanzu na son tambaye ka dan Allah, kai a matsayin ka mutum kace mai fashin baki. Yanzu da mace da namiji idan ana neman aure, namiji ne zai je gidan mace ko mace ce za ta yi da namiji?
A namiji ne da gidan mace.
To yanzu masu gidajen nan su ya kamata su zo gidajen mu su zo su neme mu, ko kuma ya kamata mu neme su?
A su ya kamata su neme ku.
To kullum muna magana a waya tsakanin da kai, ba wai a fira na wanda duniya za ta abin ba. In ka kira da muna magana kana cewa ga nake kullum ina kwatanta ma. Mu ba masoyan su ba ne, mu masoyan su.
Haka.
Kaga ce kamata su neme mu mu zauna. Mu ce matsala, me ya wannan matsala, me ya ga me ya kamata a yi nan, me ya kamata a yi nan. Ba a'a a ce kullum sai da a hau media a ce Alhaji ya kashi an tashi ya yi kaza, Alhaji Tanko daraktan magana, Alhaji Tanko daraktan magina ya yi kaza. Ka gani, ita zuciya ai tsoka ce, ba ta da kashi.
Haka ne. Mun ji a sanarwar shi shugaba Alhaji Tanko daraktan magina ya ce ya ajiye wannan tafiya kuma ya wato mataimakinsa shi zai jagoranci wannan tafiya. Ya kuka ji da irin wannan naɗi, ko mu ce mataimakinsa da ake ganin zai jagoranci wannan tafiya, ya kuka gamsu da irin tafiyar mataimakinsa?
To wannan bayan da yake mataimakin zai jagoranci wannan ta ɓangaren kudu kenan. Ta ɓangaren kudu yake magana, ba ɓangaren shugaba na ƙasa ba.
Na'am.
Yana magana ta ɓangaren kudu, ya ce gida na kudawa ya bar ma mataimakin shi ya jagorance su. Kaga wannan ƙalubale yana wurin sun yadda da wannan, a'a ba su yadda ba, wannan kuma rukunin su ne.
To, bara mu tafi ga shugabancin gaba ɗaya na haɗakar ƙungiya, tunda shine shugaba kuma ya aje wannan tafiya, waye kuke ganin zai maye gurbin sa?
Wallahi tillahi wannan dai magana sai dai wanda Allah ya ba. Saboda ka san dai ni dai ba na so, dan ba zan iya ba. Ba zan so, ba zan iya ba, ba ma zan yi ma, ba ma zan sake yin haɗakar ƙungiyar ba ma, tunda ya ce ya bari, ni kuma ma na bari. Inda Alhaji Tanko ce ya bari, ni wallahi ni ma na bari, ba na yi. Amma in har ya ce ya dawo, to ni ma ina nan, amma in ya bari na bari. Da Alhaji Tanko ubana ne.
Yanzu Alhaji Yahaya, me yasa ba za ku je ku haɗu ku je ku rarrashi Alhaji Tanko ba? Ga dukkan alamu akwai alamu na cewa an ɓata masa rai ne. Me yasa ba za ku je ku rarrashe shi ba har ku bashe wannan magana wanda magana nan ta yaɗa duniya?
To ai rarrashin ba mu ya kamata mu yi ba, saboda ina ganin yunkurin da kuke kaman ba na supporter ba ne, na in dan ba ne da masu gidajen dambe suke ta zagin ƙungiyar supporter. Ba su ƙungiyar supporter sun zama ba su da kai, sun zama cacacu, sun zama wasu kala.
Da mu ana ci mana ba.
Alhaji Yahaya, bara mu ɗauko ɓangaren kudu kacokaf, ita kanta ɓangaren kudawa ɗin nan. Kudawan nan kullum ana ganin cewa suna da ƙarancin 'yan wasa, suna da ƙarancin kuma masu ba su kuɗaɗe, musamman 'yan wasan su. To ga shi shugaban na ɓangaren kuɗin gaba ɗaya ya tafi, ya ce ya bar harkar mata wasa gaba ɗaya. Kana ganin kuɗin nan bata ƙara gurgunciya ba kuwa?
Eh, Aliyu, amma ai ba sai na gaya ma ba. Yau a waye gari a ce Alhaji Tanko, daraktan magina, magajin barzan tafi da ɗauko baya bar tafiyar kudu. Ai ka san kudu ta gurgunci. Kai ma ka sani. A cire adawa fa, a cire wani kallo na daban. Sai ka san haka. Tunda mutum ne wanda ni na sani cewa mutum ne wanda zai iya ba 1 miliyan 1 bai ya zo ya share wata lalura ta tafiyar ƙungiya, ba wai ƙungiyar kudu ba, ƙungiyar ƙasa ma gaba ɗaya. Na sani, ba wani ga nake kuma jiyau nake ba, abu ne wanda wani zai faɗa mana, saboda Alhaji Tanko ya zama kamar abokin shawara ne ta ko ina.
Haka ne.
Saboda duk wanda ya taɓa shi ya taɓa ni, duk wanda ya taɓa ni ya taɓa shi. Wallahi baka san irin kunci da ɓacin rai da shiga matsaloli da na yi bisa ga wannan bayanin Alhaji Tanko. Wallahi na kwana 2 bisa ga bayanin Alhaji Tanko da ya yi bisa ga magana da zanen, wallahi kwana 2 mai bacci ba. Saboda ina ga cewa wai wa ya raba mana mai gida har ya hito yayi wannan furci, ko akwai laifi daga gare ni, ko na ɓanna mai rai, ko yaya, ban sani.
Yanzu kana ganin akwai yanda za a yi ƙila in an je an bashi haƙuri, ko kun zauna da shi, kun sa shi a hanya, musamman ɓangaren nan na kudawa, za a iya cewa zai iya dawowa ya zama an tafi tare, ko kuma dai ya tafi kenan?
Eh, akwai, ba zai iya cewa a'a ba, zama da shi dan adam arziki ne, tara ne bai cika goma ba. Yanzu kamar irin su masu gidajen dambe, irin su Bambarewa, su Alu Zuma, su Ɗan Liti, su dai masu gidajen dambe, ƙungiyar dambe, za su iya taro su ga su tambaye shi miye matsala daga cikin wannan tafiyar. Kaga zai kawo nashi matsaloli, za su kawo, saboda shi ne shugaba. Ka gane ai sarki, akwai sarki, ana cire sarki kuma a sake a dawo da shi. Kuma sarki zai iya cewa ya gaji bisa ga wasu matsaloli. In aka zo ka zauna aka ji matsalolin, aka gyara matsalolin, kila maybe zai iya dawowa.
Haka ne. Haka ne. To Alhaji Yahaya, abu na ƙarshe, wani jan hankali za ka yi ga irin wannan batu wanda ku kullum kuna kallon cewa ku kuna zuba kuɗinku a wannan harka, kuma ba wani amfana kuke da wannan harka ba, kuma waɗanda suke amfana ma kuna ganin cewa kullum suna kallon ku a matsayin waɗanda ba kwa kyautata musu? Wani jan hankali za ka yi?
Ni abin da nake jan hankali tsakanin mu, ko ba mu ba, ko da mun gushe mu, abin da nake so dan Allah masu gidajen dambe da ƙungiyar dambe da ƙungiyar supporter su zauna su mai da hankali su wuri ɗaya domin wannan abu ya ci gaba. Su kuma masu gidajen ya kamata su haɗa kansu domin abubuwan ya ci gaba. Idan ana haka, wallahi abin ba zai je ko ina ba. Ba zai je ba. Abu ne wannan yana abu ne wanda ke neman haɗin kai, ba rabuwan kai ba.
Haka ne.
Aliyu Muhammad, ku ne fa da duniya, ku kuka zo kuka watsa damba a duniya, dan bai samu ɗaukaka.
Haka ne.
Ku kuka watsa dambe, yanzu yawan ka tambayoyi irin su damban a tsaya nan kusa kusa, irin su damban Garba Taka Lafiya, su Mamman da sai da hoto.
Haka ne.
In baka sai hoto ba ka da shi. Amma yanzu kana gidanka zaune, za ka kalli damban da aka yi Kano, za ka kalli damban da aka yi Lagos, za ka kalli damban da aka yi Maraba, za ka kalli damban da aka yi Abuja, kana zaune a gidanka. To wannan ci gaba ne.
Gaskiya ne.
Yau da kun ce ku da masu gidajen damban nan kuna kalubalantar juna, abin da kai haka?
Haka ne.
Eh, abin ba zai kai ba. To shi komai yana son haɗin kai.
Haka ne.
Komai yana son haɗin kai. Idan aka samu rabon kai, abin ba zai yi ba.
Haka ne.
Wallahi wallahi in ba abin muna son shi ba, mu masu buga damban nan kannan mu ne, nan mu ne, yayan mu. Wallahi muna son abin a zuciyarmu, amma kawai muna samun kalubalantar cewa mu dai kullum cikin ba ma son masu gidajen dambe, mun musu kaza, mun ce musu kaza, mu makiya ne a wurin su, mu kaza. To shi ne kawai daga haka gara ba gara mutum ya bari ya huta, tunda ba wani ba ke ba mu ba, mu ne muke ba dama.
Haka ne.
Mu haje mu huta.
Gaskiya ne. To Alhaji Yahaya, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu.
To ba da mana gode.
Idan kuma wani abu ya sake biyo baya, ma sake ji daga gare ka, Alhaji Yahaya, ƙofa a buɗe take.
To ba damuwa.
Yawa, assalamu alaikum. To masu kallo, Alhaji Yahaya bin Yusuf Cash and Carry kenan muka tattauna da shi a wannan shiri namu, inda a wato gabatar da wannan shiri kun ji inda na ce Alhaji Tanko, daraktan magina, magayakin Birnin Zazzau Suleja.
Shine shugaban haɗakar wannan ƙungiya ta masu kallon dambe wanda ya haɗa kudu, arewa da gurmaɗa. Kuma ya yi resigning, ya ce ya bar kallon dambe, ya bar harkar dambe, kan ma a ƙare masa magana akan abin da ya shafi harkar dambe, ya ajiye kacokaf. To kamar yadda faɗa ce ko me yayi zafi haka, to kun ji dai abin da ya faru daga bakin Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari, shugaban gurmaɗa na ƙasa gaba ɗaya. To mu fatan mu a koda wani lokaci wannan wasa ya kai matsayi da wasan gargajiya na duniya irin su kokowa da sauran wasanni na gargajiya na duniya ya kai. Idan kuka duba a kullum wasan dambe a Najeriya kusan za mu iya cewa shine wasa cima baya a sauran wasanni na gargajiya. Irin wasan ka kalli irin wasanni da ake a duniya, za ga wasan dambe shine cima baya, shine wasan da bai kai matsayin da ake so ya kai ba har yanzu. Idan kuka kalli irin kokowa a ƙasar Nijar da irin su Senegal da sauran ƙasashen da ake kokowa, za ka ga ana wasan kokowa duka duka a shekara za ga wani ɗan wasan ma bai wuce wasa guda ɗaya a shekara, amma kuɗin da zai samu ɗan wasan mu na dambe sai shekara 2, 3, 4, 5 ma bai samu wannan kuɗin ba. To muna so wannan wasa ya kai irin matsayi irin yadda kokowa ta kai a duniya da sauran wasannin gargajiya. Fatan mu shine masu kallon dambe da wanda suke da hannu da shuni da kuma kamfanoni da kuma gwamnati, ku shigo ku zuba hajar ku, ku zama kun zama masu ruwa da tsaki a harkar wannan wasan damben gargajiya, domin musamman da gwamnoninmu na arewa da kuma wanda suke da kamfanoni a arewacin Najeriya nan da dai sauransu, ko don kuma kanku ku tallata hajar ku. Masu kallo, wannan shiri shiri ne wanda yake ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake so ya tofa albarkacin bakinsa. Za ku lalube mu a lambobinmu na wayar tarho shine 08037818490, 08037818490. A wannan lamba za ku lalube mu, kuma ita ce lambar WhatsApp ɗinmu. A ita za ku lalube mu domin faɗar ra'ayinku a irin wannan shirye-shirye. Kuma ga masu son a tallata musu haja, ita ma ƙofa a buɗe take, za ku lalube mu domin ku ji yadda muke tsarin tallata hajojinku. Masu kallo, kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.